Ya ce duk nisan tsuntsu wai sama tana ganin bayansa. A yayin da rundunar hamayya ta ƙawance ke hasashen ƙulla yarjejeniyar tikitin Atiku da Peter Obi a zangon mulki falle guda ba ƙari. Matsayar gidan siyasar Peter Obi na fitowa cike da ayoyin tambaya.
Idan ya zama da zama ne za a yi kawai, ana tunanin kawai a kwaci mulki da aka yi 2015, kawai a miƙa mu wani wanda ma ko da yana da tsari kan taishon talakawa ko baya da shi, kawai a miƙa mishi, to ina ganin ba za a tafi inda ya kamata a tafi ba.
Son zuciya ne kawai yake haifar musu da canje-canjen jam'iyya, amma League of Northern Democrat dama magana take akan talaka ya zaɓi mutanen da suka cancanta a kowane irin jam'iyya ne.
Idan dukan ya yawa, Bahaushe ya ce na ka akan kare. Tsohon mai magana da yawun ƙungiyar dattijan Arewa Dr. Hakim Baba Ahmad ya ce nan da watanni 6 masu zuwa za a samar da wani yanayi na juyin juya hali da zai ceto yankin arewacin Najeriya daga hannun kuraye.
Wallahi sai mutanen Arewa sun gane, sun yi ma kansu karatun ta natsu, sun kwaci kansu da kansu. Nan da wata 6 sai kaga an yi wani babban juye ko wani sauyi na inda Arewa a kiblar da Arewa za ta
Har yau har gobe ba wani mahaluki da zuwa har zuwa yau a Arewa za su jira da harbi harbi take shigo wannan siyasa kowaye.
Mai girma shugaban kasa Ahmad Asiwaju Bola Tinubu, tun da shi gogaggen dan siyasa ne, baya so abin da ya faru a zaɓen 2023 a jihar Kano. Muna da ƙananan hukumomi 44 muka rasa ko ɗaya. Shi yasa Ahmad Asiwaju Bola Tinubu bai ɗauko manya-manyan mukamai ba.
Ana ta cigiyar shugaban ƙasa Tinubu bayan yin bulaguro zuwa ƙasashen Ingila da Faransa. Kowaye yake jan ragamar shugabancin Najeriya?
Su kansu jagoran jam'iyyar za su so neman sa akan wasu abubuwa na ƙalubalen su kasa samun shi, sannan zai basu da aikin ba da kariya, su ta ƙoƙarin ba da kariya cewa ba matsala, ba wani abu da ya tsaya, karfa a ce an damu, amma su sun san su ma a cikin damuwar suke.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Kamar yadda kuka ji, ana ta cigiyar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wai ina ya shiga ne ya yi batan dabo? Ƙasa tana buƙatar sa, amma kuma ya yi kusufi aƙalla tsawon kusan makonni 3 kenan. Yana Faransa ne ko Ingila? A baya-baya dai babban jagoran 'yan hamayya a Najeriya Atiku Abubakar ya ƙalubalanci zaman da Tinubun ke yi a waɗancan ƙasashe, yana mai sukar yadda ake ɓarnatar da dukiyar jama'a da sunan tafiye-tafiye, wadda kuma a ƙarshe babu abin da suke amfana wa ƙasa. Dalilin ma kenan da ya sa fadar shugaban ƙasar ta magantu, tana mai faɗin cewa shugaban ƙasar hankalinsa yana kan Najeriya kuma babu wani abu na sha'anin mulki da yake kasa aiwatarwa, don haka kowa ya sha kurminsa. Inda gizo ke sakar dai a wajen mahankalta shine ba matsala bane sanin cewa shugaban ƙasa ya yi bulaguro, kuma ba matsala bane sanin cewa yana Ingila ko Faransa. Inda matsalar take shine halin da ya tafi ya bar Najeriya da yadda ake zubar da jinin bayan Allah ba ji ba gani, wato dai taɓarɓarewar matsalar tsaro har ta kai ga wasu gwamnoni da kusoshin mulki na cewa lokaci yayi da jama'a za su nemi makamai domin su kare kawunansu. Inda matsala ta biyu take kuma shine rashin sanin takamaiman wanda ke juya akalar mulkin Najeriya. Ga dai mataimakin shugaban ƙasa nan, amma an mayar da shi tamkar hoto, wasu ma sai da suka ce an hana shi gudanar da aikin da ke ƙarƙashin ofishinsa. A baya-bayan nan ma cewa aka yi an hana shi shiga fadar ta shugaban ƙasa Villa, ko da dai wannan daga bisani sanarwa daga Villa ɗin ta musanta haka. To amma dai rashin tabbas game da inda akalar mulki take na jefa shakku a zukatan wasu 'yan ƙasa cike da ayoyin tambaya kan cewa anya ba a shiga wancan ba kuwa. To koma dai mai ke ciki, akwai sanarwa ta sake fitowa daga fadar ta shugaban ƙasa da zafi-zafi cewa ruwan jira ai na mai haƙuri ne. Wato dai a yau ne ake sa ran dawowar shugaban ƙasar gida Najeriya, inda zai dawo ya ci gaba da shimfiɗa ginshiƙai na gudanar da mulki. Abin Tambayar a nan shine, shin wai akwai wani ƙalubale ne dangane da irin wannan bulaguro na shugabanni yayin da ƙasar su ke cikin wani yanayi na kakanika yi, ko kuwa gaskiya ne ana iya gudanar da mulki ko da a wata ƙasar ne? Sannan kuma menene illar hakan a siyasance? Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa masanin siyasa ne da harkokin mulki a Najeriya, ya amsa mana waɗannan tambayoyi.
Kwarai da gaske akwai ƙalubale mai yawa idan shugaba ya fita daga ƙasa ya daɗe. Daga ciki shine cewar 'yan ƙasa suka rasa nutsuwa cewar shugabansu baya nan. Kasancewarsa kaɗai cewar yana ƙasa yana sawa mutane su samu nutsuwa a ɗabi'a irin ta ɗan adam. Shi yasa shugabannin da suka san abin da suke, zaka ga in sun fita ko yaya wani abu mara daɗi ya faru a ƙasar, suke katse abin duk da suke su maza su dawo, saboda yana baiwa 'yan ƙasa nutsuwa. Sannan kuma sau da yawa wasu abubuwan za su taso ana buƙatar shugaba, a nemi izininsa da yarjewarsa da umarninsa, amma idan baya ƙasar wannan zai yana wahala. Ba lallai ne wannan wayar harkokin zamanin ya zamana ta biya buƙata kamar a ce yana ƙasar ya gana da sauran jagorori waɗanda suke buƙatar su tattauna da shi, ba ɗaya ba ne. Don haka za ta iya yiwuwa, wato alal misali, ministoci da yawa suna son ganinsa, amma ba kowa ne zai samu damar yi masa magana ta waya ya sami izini ba. Don haka aiki zai tsaya, za a samu tsaiko a aiki, kuma a aikin gwamnati ba a son tsaiko ko ƙaƙa, sai in larura ce ta janwo shi babba. Kuma fita waje a zauna ba tare kuma da cewar takamaimai ga wanda aka ayyana duk abin da izartar da hukunci kamar shugaba ne izantar ba, wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Sannan kuma wato a ƙarnin da ake yawan yin juyin mulki, za ka tarar sau da yawa juyin mulkin ya fi sauƙi idan shugaba baya ƙasar. Yana fita yin wani abin cikin sauƙi sai a yi masa juyin mulki. Saboda haka duk irin wannan ƙalubale ne wanda yana da yawa ƙwarai da gaske. Hatta waɗansu masu aikata laifuka, manyan laifuka kamar yawan kashe-kashe, wani lokacin sukan fi sauƙin yi idan shugaba baya ƙasa, saboda tsaro yakan yi ɗan sako-sako in baya nan. Don haka labudda wannan zai iya shafar gwamnatin ya kuma shafi jam'iyyarsa, saboda jam'iyyar ta kansu jagororin jam'iyyar za su so neman sa akan wasu abubuwa na ƙalubalen su kasa samun shi. Sannan zai bar su da aikin ba da kariya, su ta ƙoƙarin ba da kariya cewa ba matsala, ba wani abu da ya tsaya, kar fa a ce an damu, amma su sun san su ma a cikin damuwar suke. Saboda haka shi kansa wannan ƙalubale ne mai zaman kanshi.
Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, masharhanci kan harkokin mulki da siyasa a Najeriya. Duk ire-iren waɗannan matsaloli dai suna cikin dalilai da suka sanya wasu 'yan siyasar ke sukar gwamnatin Jagaban, waɗanda suka fi mamaye kora shafawa cewa suke lokaci kurum suke jira sai sun kifar da gwamnatin a shekarar zaɓe mai zuwa ta hanyar taka bakin faranti. Zafafar hamayyar na zuwa ne a gabar da ake tare raɗin samun cikakken haɗin kan manyan jigajigan hamayya, duk da cewa su ma tasu tafiyar ana gamuwa da matsaloli nan da can. To amma a wajen wasu kusoshin tafiyar gidan Atiku, yarjejeniya da fahimtar juna sun gama kankama, musamman a tsakaninsu da gidan siyasar Peter Obi, wanda ake hasashen Atiku da Peter Obi za su tsaya takara a zangon mulki falle guda ba ƙari, daga nan sai a bawa gidan siyasar Peter Obi su ma dama su ɗana. To amma dai wasu na ganin hakan da kamar wuya, domin lissafin inda bakin ke karkata yawu ba zai taɓa zubowa ta nan ba. Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim jigo ne a siyasar gidan Peter Obi, ya fayyace mana gaskiyar wannan zance da kuma abin da suke hange na yiwuwarsa a cikin tsarin ƙawance da kowane ɗan siyasa.
A wannan fa abu ne wanda ina ganin ana kawo shi da wuri sosai. Ya kamata a ce mutane sun fara tsayawa su gani cewa yadda PDP ta yi bayani, kuma yadda shi Mr. Peter Obi ya magana tun can farko a lokacin da ake ta cece kuce kan SDP da sauransu, ya magana cewa haɗaka ce da ya kamata a zauna a natsu a yi ta domin 'yan Najeriya, ba domin a miƙa mu wani mulki ba. Kuma shi yana da aiki, misali shi dan takarar namu Mr. Peter Obi yana da aiki na gyara ita jam'iyyar tashi da kuma movement nashi na Obidient Movement, wanda kuma shi ya sa gaba, shi yake yawo kullum, kana ganin shi yana zuwa makarantu, yana zuwa tsangayoyi, yana zuwa wurare da yawa, yana kula da yadda za a yi ya binciko ya gyaro irin waɗannan abubuwan na gyara da ake. Kuma ya faɗa ma sauran su ma da suke kai da kawowa su ma su yi irin haka. Idan an kai lokacin da za a yi haɗaka, sai a zauna a haɗaka, amma.
Amma ba a haɗaka kowa bai da wani, wani bai da shinge, wani bai da ɗaki, wani bai da gado, wani bai da komai. A'a, idan an zo haɗaka za a ce kai me za ka kawo, ni me zan kawo, wancan me zai kawo. Idan mun haɗa zai sa mu iya kada wannan jam'iyya ta APC wanda take wannan mulki na kama karya, abin da ake zauna aiki na. Amma idan ya zama da zama ne za a yi kawai ana tunanin kawai a kwaci mulki da aka yi 2015 kawai a miƙa mu wani wanda ma ko da yana da tsari kan taishon talakawa ko baya da shi kawai a miƙa mishi, to ina ganin ba za a tafi inda ya kamata a tafi ba. Wannan shine abin da na sani game da ɗan takarar mu Mr. Peter Obi a Labour Party.
Alhaji Ibrahim Hussein Abdulkarim kenan, lakabin Zita, jigon siyasa a gidan Peter Obi cikin jam'iyyar Labour. Duk wannan lissafi dai ana yin sa ne ƙarƙashin rashin sanin gaibiyar Ubangiji, ma'ana babu wanda ya san me gobe za ta haifa, kowanne irin juyi za a yi a fagen masu tawaye da ma'abota gwamnati. A baya-bayan nan ne dai aka jiyo tsohon mai magana da yawon ƙungiyar dattijan Arewa Dr. Hakim Baba Ahmad, wanda bai jima da mika takardar ajiye aiki daga matsayin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa ba. Yana cewa babu wani mutum da ya isa ya zama shugaban ƙasa ba tare da goyon bayan arewacin Najeriya ba. Kuma nan da watanni 6 masu zuwa ne za su yanke wa kansu hukunci, domin ba zai yiwu su ci gaba da kiwon makahon kare suna datsa masa ciyawa ba. Hakim Baba Ahmad cikin wani gajeren bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya ce da zai tona abubuwan da idanunsa suka gane masa a cikin gwamnati, da sai mutane da yawa sun yi da na sanin goya wa shugaba Tinubu baya har ya kasance shugaban Najeriya.
A gaskiya Arewa yanzu ita za ta tashi ta kwaci kanta. Wallahi sai mutanen Arewa sun gane, sun yi ma kansu karatun tanatsu, sun kwaci kansu da kansu, su kiyaye mayaudaran 'yan siyasa, su kiyayi abubuwan da zai raba kansu. Duk abin da ya shafi Musulmi da Kirista da Baju da Fulani da Mangu da sauransu, a ko ina ne wallahi ta shafi. Mun taɓa ganin wannan kafin shugaban ƙasa Buhari ya zama shugaban ƙasa, lokacin muna kamfen ɗin shi. Boko Haram na sa bom a masallaci, su sa a coci, su sa a Abuja, su sa a Lagos. Boko Haram suka haɗe mana, suka sa mutanen Arewa suka haɗe kansu gaba ɗaya. Saboda haka babu wani wanda zai zo ɗan siyasa yanzu da zai zo ya ce ina Arewa, mu ce ga mu, ya ce mana ku yi layi a bayana, kai ne wane? Da ya gaya mana abin da za ka yi mana da ma hanyoyin da za ka kai mana ma. Mu kuma mun idan mu ya buɗe, an yi shekara 8 na Buhari, yanzu ga wannan gwamnatin tana nan, muna wayo wayo. To shikenan mun zauna mu sai dai kawai kuka a Najeriya nan, mu ma fa 'ya'ya ne. Muna son gwamnatin da za ta fahimci matsalolin da muke da shi kuma a mana magana. Saboda haka magana cewa magana Arewa ba ƙaramin magana ba. Ni dai na sani insha Allah nan da wata 6 sai kaga an yi wani babban juye ko wani sauyi na inda Arewa a kiblar da Arewa za ta sa, ko sauran Najeriya su biyo mu ko mu tafi mu kaɗai. Mu dai mun san cewa ba mai zama shugaban ƙasa a Najeriya in ba tare da Arewa. Kuma mun san da irin raini da irin abin da ake mana, sai an koma ana da na sani. In dai ba mummunan zaɓe za a ce za a yi ba, a ce arewan wa shi ne kawai za a ce a yi mummunan zaɓe. Mummunan zaɓe kuma a 2027 wallahi su yi hankali, yana iya kawo ƙarshen Najeriya. Talakan Arewa da wannan ƙungiyoyin da kake magana da tawan Arewa da masu kishin Arewa, akwai lokacin da za mu zo mu haɗu mu ce ya isa, ya isa, kuma an kusa. Zaluncin nan ya isa, mu banzar da mu, banzantar da mu, a watsi da mu, a nuna waye Arewa ya isa. Wallahi mu mun san ko mu suwaye, mun sani. Ni dai na sani, ka ce mun ko hasashe nake yi, yanda abubuwa ke tafiya a Arewa, to lokaci ya kawo ko da ɗan Arewa zai buɗe ta inda abin zai fito, ko mutum ɗaya ne ko ƙungiya ne ko ta siyasa ne. Ni dai na san talakan Arewa idan da ya yi kurakurai na jefa ma mutane ƙuri'a, ko don ɗan Arewa ne ko don wasu 'yan ƙalilan 'yan Arewa sun je sun ce dole sai an kawo ɗan kudu an yi, to wannan ta ƙare. In shugabanci muke nema sahihi wanda zai mana maganin matsalolin, in ma daga sama ya faɗo ya faɗo. Amma ka ga yaudarar mu da ake yi, ɗan Arewa, ɗan kudu, Musulmi, Kirista, ku yi wannan, ku yi wannan, ku yi wannan, wallahi ya ƙare. Jiki magayi.
Dakta Hakim Baba Ahmad kenan, jigon siyasa a yankin arewacin Najeriya. Hakan kuwa na zuwa ne a gabar da batun sauyin sheƙa shi ma ke ci gaba da ɗaukar hankali, musamman ma dai batun
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗaukacin Al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsar da zan iya bayarwa. To, alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati ɗaya za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar hakan su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shansa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu, za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.
Sauyin sheƙa shi ma ke ci gaba da ɗaukar hankali, musamman ma dai batun yiwuwar Kwankwaso ya koma cikin jam'iyyar APC, wanda kafin nan ake shirye-shirye na shimfiɗawa abokanan hamayyarsa tabarma domin karɓar su, wato dai tawagar suka wasu maila da suka yi bara'a ga aƙidar jar hula. Shin akwai yiwuwar wannan motsi ya yi wani tasiri kuwa wajen samar da wani gagarumin sauyi? A hasashen Ibsa Bashir Hayatu Jantile, ɗalibin nan da ke nazarin siyasar duniya, ya ce ba a san maci tuwo ba dai sai miya ta ƙare, amma daga abin da suke iya gani a zahiri da kamar wuya a iya kawo wa Tinubu cikas, duk kuwa da cewa yana tafiya da wasu kurakurai.
Har yau har gobe ba wani mahaluki da zuwa har zuwa yau a arewa za su jira da harbi harbi take shigo wannan siyasa. Kowaye.
Duk da wannan kurakuran.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ne i bashi. Wallahi in dai a arewa ne a yau, wallahi ka jiya da hita da ka siya da haushin da komai.
To me ya janyo haka?
Wa Allah ne ya bashi. To Tinubu ka san shi ya fi Buhari ƙwaƙwalwa ta siyasa da tsari da jamhuru da manuba ta siyasa ba ɗaya suke ba.
Tinubu.
Ai tsakaninsa da Buhari kamar sama da ƙasa ne. To amma kuma Buhari shi kuma ya fi shi followers, magoya baya. Wannan babu haufi akan haka. Wannan shine haɗari. Daga baya sai tana haɗarin da yake ciki. Idan CPC block suka cikin APC, ya san ɓannar da za a yi mar ba kaɗan ba ce. So daga sai yake neman mafita ya yi tackling ɗin wannan abin da su Atiku suke yi. Sai Tinubu ya ƙara yin wani kuskure, ya ka ce shugabannin jam'iyyar APC suka Buhari Ziyara.
ziyara.
Wannan zuwan da suka yi, fami suka yi. Wallahi Ibrahim, fami suka yi.
Zuwan da Ganduje?
Wallahi fami yayi. Bayan an tafi IFF aka buɗe, aka ce wannan fashi ce maka hagu na hagu. Yayi dariya, ya sha ruwa, ya ce ta gashi gashi kuma yanzu sun zo. Rayuwa kenan. To wannan hatsari ce. Da ya ƙara fahimtar haka, na gaya ma Tinubu basirarsa yawa ce da ita. Ya gogagge ne, ya san me yake.
Da manubar siyasa.
Ba kyau, komai zai iya yi. Abin da Ganduje bai gane ba, bai san shi ba har yanzu. Shi Tinubu akan buƙata ta siyasa zai iya sacrifice ɗin kowai. Bari in faɗi wani abu da buƙata in faɗa ba. Mai martaba Sarkin Kano Sunusi aminin sa ne, abokin sa ne. Kan ai takarar shugaban ƙasa har gidansa ya je a Lagos. Sun yi zumunci, ya ɗauki alfarma kuma ya masa. Amma akan buƙata, duba abin da yake mara a Kano akan buƙata. To yanzu sai Tinubu yake ganin cewa menene kuma next abin da alternative ɗinsa na yadda zai iya ƙoƙari ya kwantar da Buhari hankali, shi kuma Buhari ice da yaransa ku tsaya a taimaki Tinubu. Shine da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zama shugaban ƙasa, dan ya girmama Tinubu sai ce zo, yace za mu yi shugabanci, shugaban sabon shugabanci na jam'iyya, na baka kawo shugaban jam'iyya. Wannan akwai girmamawa a ciki, saboda shugaban da bai da jam'iyya a siyasar Najeriya ya zama dan kallo. Tinubu ya ga an girmama shi, ce ka je ka kawo shugaba, sai kawo Oshiomhole. To shi ma yanzu sai ya ga babbar hanyar da zai yi kawai rabuwa da Ganduje. Me ya aurensa? Duk abin da zai wa Ganduje ya masa, bari ibawa Buhari wannan cin hancin siyasa.
Abin da imar saka masa shi ma idan yana ganin ya ba wa shugaban ƙasa Buhari dama ya kai shugaban jam'iyya daga CPC kuma daga North Central, kuma ya ɗauko gwamnansa na CPC Almakura ya bashi, to yanzu wannan shine game ɗinsa na ƙarshe.
Shi Tinubu.
Tinubu ciyaman na CPC, dan CPC zama ciyaman APC na ƙasa, me ya rasa a wurinsa ne? Ya rasa Ganduje. Ba dan ko ba dan ya mara maintaining ɗin wannan block ɗin kan ya fita. Wanda duk ike ganin yana underrating ɗin Buhari a yanzu mahaukaci ne, bai san me ake ba. A wannan da kake gani yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, Borno, Yobe, Bauchi, Gombe, Adamawa, idan bai kawo maka kuri'a miliyan 7 ba ko 8, Allah ya tsina a hakan inda yake.
Shi Buhari.
Eh, saboda na gaya maka har yanzu, har zuwa yau, babu wani ɗan siyasa a arewa da in sun tsaya ba har bai take shi ba.
Amma talaka ya kasa ganewa cewar duk abubuwa da kake faɗa ɗazu na cewar ya ba ku kunya a mulki, na illolin da aka haifar, duk shine ya ɗan sa ɗan basu ma har abubuwan da suke faruwa yanzu a gwamnati.
Ai sun gano ma yanzu a cewa Buharin ya fi Tinubu. Duk da abin da ya mana Buharin, talakan Najeriya dan arewa na wani da gaya maka, to ai wahalar da ake sha yanzu ta ninka ta Buhari 20.
Ito ai kuma da yawa akwai waɗanda suke ganin kamar Buhari ne ya dasa ɗan ba duk wannan
To su kawo mana hujjoji kawai dai ka yadda Buhari ya yi ba daidai ba, akan wannan muke. Ya samu dama bai mana komai ba, ya samu dama bai gyara Najeriya ba, ya samu dama ya batta a hannun wasu yaransa da suke kuɗi kawai kan suka sani. Ya ba mutane duk mukamin da ya kamata ya ba mutane ya ba su, amma ba su amfani da mu da kawai ba. Amma kuma shi kare situation din yanzu, talakan arewan ya yadda wahalar da ake sha yanzu ta ninka ta bara 100. Saboda haka idan Buhari zai wasu da wani abu a yanzu, wallahi sun karɓe shi. Saboda haka danjar da Tinubu, na gaya ma, gogagge ne, ya san abin da yake. Danjar da ya hango yanzu ita ce yake so idan Tinubu ya yi wannan nasarar, Buhari yadda cewa ya karɓi shugaban jam'iyya kuma ya ba Almakura, to Buhari yana da power da ya ce da yaran su yi haƙuri.
Za su yadda a lallashe sun kuma su haƙura ganin cewar da yawan su duk an ajiye su gefe guda ba a yi da su yanzu a wannan
Na ji daɗin wannan tambayar taka. To a nan gizo yake saƙa. Ni ma ina da tambaya: shin idan har Almakura, Tinubu ici nasarar, Buhari iya da Almakura ya karɓi ciyaman na jam'iyya, shin wa'yancan 'yan gidan Buhari da suke kartar ƙasa cewa sai sun rama, shin za su yadda da wannan? To shine tambaya. Wannan kuma lokaci ne zai nuna mana, Ibrahim.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, jigon siyasa a jihar Kano. Hallau dai akan wannan da tunanin makomar kowa, Adamu Dan Juma Isa bakin wafa shi ma ya leko ɗauke da nasa tambihi.
'Yan jam'iyyar mu ta APC a sama suna ta maganan mu 'yan jam'iyyar APC na ƙasa mu kwantar da hankalinmu, Kwankwaso zai dawo jam'iyyar mu. Lokacin da aka yanke hukunci aka tabbatarwa Injiniya Abba Kabir Yusuf, aka gaya mana mu kwantar da hankalinmu, Kwankwaso zai dawo jam'iyyar APC. Shi ya sa ma aka tabbatarwa da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano. Labarin ya zo ya zama labarin kanzon kurege. Yanzu ma an sake bijirowa da mai girma Kwankwaso zai dawo jam'iyyar mu ta APC. To mu gaskiya in dai ba daga bakinsa muka ji ba, ya zama labarin kanzon kurege. Kuma ga gwamnan jihar Kano yana ta aikace-aikace, yana sabunta jihar Kano. A sakamakon haka mai girma shugaban ƙasa Ahmad Asiwaju Bola Tinubu, tun da shi gogaggen ɗan siyasa ne, baya so abin da ya faru a zaɓen 2023 a jihar Kano. Muna da ƙananan hukumomi 44 muka rasa ko ɗaya. Shi yasa Ahmad Asiwaju Bola Tinubu bai ɗauko manya-manyan mukamai ba. Amma ina ganin gashi manya-manyan mukaman mu 'yan jam'iyya na ƙasa bai mana amfani ba. Abin da yake faruwa a jihar Benue, ya kamata a ce manya-manyan mu na 'yan jam'iyyar APC muna ganin suna tawagan motoci suna zuwa. Haka abin da yake faruwa a Plateau, haka abin da yake faruwa a Zamfara. Yanzu sakamakon mulkinmu ta jam'iyyar APC, wanda yake iya aje abincin wata ɗaya yanzu da ƙire yake cin na rana ɗaya. Wanda yake da mota ta hawa yanzu a sakamakon mulkin jam'iyyarmu ta APC ya rasa mota. Duk nau'in abin hawan da kake hawa ka rasa, abincin da zaka ci ma kana ta kanka. Al'umma suna karɓan gashi, al'umma suna tafiyan biri a shi. Abin da ya kamata manyanmu na jam'iyyar APC ku mai da hankali a kan tattalin arzikin ƙasar tarayyar Najeriya. Kasuwanci ya durƙushe a tarayyar Najeriya, kuma al'umma 'yan kasuwan nan suka kankar kati suka sa mana mu 'yan jam'iyyar APC. Amma yanzu mun sha kulatin ɓangaro da su. Kuma abin tambaya da ake ta Kwankwaso zai dawo, Kwankwaso zai dawo, me yasa manyanmu na jam'iyyar APC suke so dole sai an yi jam'iyya ɗaya a tarayyar Najeriya? Mu 'yan jam'iyyar APC na ƙasa ba ma so a yi jam'iyya ɗaya a tarayyar Najeriya.
Ba ma so yau jam'iyya a ce PDP ce kawai, yau ba ma so jam'iyya a ce APC ce kawai, yau ba ma so jam'iyya a ce Labour ce. To ya kamata mu 'yan jam'iyyar APC manya-manyan mu a yi koyi da jihar Kano, domin yanzu gwamnan jihar Kano yana sabunta jihar Kano, kuma dole mu fito mu faɗa duk da muna cikin jam'iyyar APC.
Adamu Danjuma Isa bakin wafa kenan, shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta na ƙasa kuma ma'ajin ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu. Wani hanzari kuma da Bahaushe kan ce ba gudu ba. Duk wannan jallaku-jalle dai da sauyin sheƙa da ake hasashe ko kuma ƙawance tsakanin ƙusoshin siyasa, duk fa a hasashen wasu masana lissafi ne na ruɗa tunanin talaka. A cikin tattaunawar shirin Baje Haja da Dr. Abdullahi Dahiru Kabo Wamban Kabo, kuma mai fashin bakin nan kan al'amuran siyasa, ya ce kada jama'a su sake a ɗauke musu hankali daga tafiyar nan ta League of Northern Democrats, domin ita ce hanya ɗaya tilo da za ta tsamo wa talakan ƙasa kitse daga cikin wuta ta fuskar zaɓin shugabanni na gari.
Duk wannan canje-canjen jam'iyyu da manya-manyan 'yan siyasa ko shugabannin ƙasar nan suke yi, ai selfishness ne, son zuciya ne kawai. They are all self-centered. Dukkaninsu mutane ne masu son kansu. Son zuciya ne kawai yake haifar musu da canje-canjen jam'iyya. Amma League of Northern Democrat dama magana take akan talaka, ya zaɓi mutanen da suka cancanta a kowane irin jam'iyya ne, kuma babu ruwan al'umma da zaɓen bargurbin 'yan siyasa. Wannan shine abin da muka fito mu nuna wa al'ummar mu, wannan ita ce aƙidar mu. Ina ruwan mutum da wata jam'iyya in dai mutumin kirki ne? Wannan shine abin da dole sai al'umma sun kula da shi. Wannan ƙasar, dan waran, ina tabbatar maka da cewa muna da mafarki a kanta, kuma insha Allahu Allah zai cika mana burinmu na kuɓutar da ƙasar nan daga hannun azzalumai. Kawai abin da na sani shine wannan ba abu ne na ƙaramin lokaci ba. Muna nan muna kiran matasa da su tashi su yi ilimi, su tashi su tsaya da kafar su, su san halin da ƙasar take ciki. Amma insha Allahu, kamar yadda na gaya maka, wannan ƙasar ba za ta ci gaba da zama a hannun azzalumai. Wannan abubuwan da suke faruwa da rashin zaman lafiya da rashin ayyukan yi ga matasa da sace dukiyar ƙasa da lalata tattalin arzikin ƙasar shi kan shi wani abu ne wanda insha Allah wata rana ina da mafarkin sai mun kawo ƙarshen shi, kuma zai zama tarihi a ƙasar mu ta Najeriya insha Allah.
Dakta Abdullahi Dahir Kabo kenan, Wamban Kabo, mai sharhi kan al'amuran mulki da siyasa a Najeriya. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku bisalam.